Wannan ai na sani kai mu mun fara tuna abu ne. Na yi mafarki ya ta
Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.
Ai duk abin da ka sani a rayuwa, ni wannan rediyon tana ɗan ɗebe min kewa. Yawwa, ga wani labari.
A wani cigaban kuma, ɗan takarar Sanata Abdullahi Shehu a tutar jam'iyyar PDP na Zone C Minna ya samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani a tutar jam'iyyar ta PDP.
Yahu! Ihu!
Subhanallah, baba. Lafiya?
Ya ci ne?
Waye?
Ya ci?
Waye?
Ya ci?
Wane Wane ne?
Ya ci ne? Kamar yaya wane ne?
To Ni fa ba abin da na gani.
Kai ba ne?
Abin da kawai na gani, ka tashi ka jefar da rediyo, ka bugi da ice ka faɗi.
Wani shugaba na ne ɗan takarar sanata a ƙarƙashin inuwar PDP. A mafarki aka nuna min ya hau kujera ma har ya ci zaɓe. Sannan ya zo yana taiwa mutane abin alkhairi. Wannan bawan Allah Honorable Abdullahi Shehu mutum ne wanda wallahi ba mu samu irinsa ba. Eh.
Kai dama matsalar ka akan ɗan siyasa ne?
To akan wa zan yi?
To sai ka je kai tai.
Ai magana da nake akan ɗan takara ya sha bamban da 'yan takarkarin da ka sani. Bawan Allah. Wannan ɗan takarar sunansa Aljanna mai masoya da yawa.
Duk abin da kake faɗa min, ta nan yake shiga, ta nan kuma yake fita.
Saboda
To ai mu ina ruwanmu da 'yan siyasan nan?
Bawan Allah nan ɓangaren marasa lafiya da mata masu juna biyu, yara ƙanana da mata, ya tallafa musu ba adadi, magani kyauta. Ɓangaren karatu shi ma kyauta na yara da na manya da na gaba da sakandare. Ɓangaren manoma na rani da na damina ya rarraba taki ba a san adadi ba, shi ma ba a magana. Ɓangaren ilimi bawan Allah nan ya sa hannu. Ɓangaren masallaci ya gyara wasu sababbi, wasu kuma ya gyara su. Ɓangaren makarantu ya gina wasu sababbi, wasu kuma ya gyara su. Kai hatta hanya wanda ruwa ya lalata ta, bawan Allah nan ya je ya sa an gyara, ya yi sabuwa.
Ba wanda yake ci ya zo ya ce zai taimaka wa masu buƙata ta musamman.
Ya fi ƙwarewa ma ɓangaren taimakon marasa ƙarfi kamar irin ku. Bawan Allah nan ya yi alkawarin cewar in Allah ya so ya yarda, duk guragun da suke on ƙarƙashinsa zai musu babur, zai kawo musu kekuna, rarraba musu. Kuma ya yi a haka ba ɗaya ba ba biyu ba. Barin ma yanzu kuma ya ce yana da kujera a hannu, bawan Allah. Ye?
In dai haka ne, ni ma yanzu ma alƙawari.
Haka ne.
Dukkanin masu buƙata ta musamman mutanenmu, hatta ma kutaren da ba su da yatsu, za mu je mu sa musu.
Gaskiya ne. Alhamdulillahi, ni kuma neman alkawarin bayan Allah nan, insha Allahu duk tallafin da za a bayan na ɓangaren ku ni zan kawo muku har gida. Don haka wannan bayan Allah, in kana ji ana katangar sukari, kowa ya jingina da kai zai lasa bango, madafar bayi kenan. Wannan bayan Allah ya yi fice wajen tallafawa masu ƙananan ƙarfi, kai har ma masu ƙarfin. Shi kowa nasa ne, baya wariya, baya nuna bambanci. Kuma babban abin mamaki, wannan honorable sanata, ɗan takarar sanata na Zone C, yana da local government guda takwas a ƙarƙashinsa wanda yake wakiltar su. Ko in karanto masu kaji?
Karanto.
Kaga na farko akwai wannan garin Bargu, kana jina? Akwai Agwara, kana jina? Akwai Wushishi, akwai Magama, akwai Mariga, akwai Kwantagora, akwai Rijau.
Salamu alaikum.
Ka kaukau. Kai ne. A shugaban ka ta kaukau.
Ya baba.
Salamu alaikum.
Cange.
Kana lafiya?
Barka dai.
Me ka ci kaura?
Ina gajiya?
Lafiya kalau.
Ya yau ni na ga ne mutane kun haɗu kuna ta wannan. Na ce ko lafiya?
Magana nake masa akan ɗungurungun haihuwa da kayan ciki.
Wa kenan?
Honorable Abdullahi Shehu, sanatanmu na Zone C na jihar Minna, Naija kenan. Ka san shi mutumin nan?
A'a, na ji yana nema ya magana.
A yau to ba dole in magana ba. Ai kaya ku a yanzu kuke jin labari.
Ka san shi? Kamar ya?
Ni na daɗe to da saninsa.
Dan akalla ba a ƙasar ba, daga lokacin da na san sa kama yanzu, na yi mai waƙa ta fi guda 60.
60?
60.
Saboda a biya ka kuɗi?
A'a ba. Ai shi wannan jirgin fitan al'umma ne.
Haka ne.
Ba wai dan a bani wani abu nake mai ba, saboda soyayya ce.
Shi fa bawan Allah nan da Allah zai sa ya zama shugaban ƙasa yanzu. In Allah yadda ni na san yana da yaƙinin da duk rigar da take Najeriya ya sa mata AC saboda ɗan Najeriya kare wahala.
To ai ba nan take ba. Yanzu kai wannan bawan Allah da ya zo shirga mana ƙarya. Wannan kan yayi kama da waƙa 60.
Wace ƙarya?
Da Allah
A oke, baka yadda ba ma kenan.
Kayi waƙan ne? 60 kace fa.
Eh. Na gaya maka a 60 ɗin kake so a yi yanzu.
Bayan Allah ne tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da ya waƙa 60 ba.
To ai shi yasa na fara ƙaryata abin.
A'a, to ai ga rushi ga masara. Ai ba a nuna ja.
To ai sai kai mu ji.
To.
Inda gaske ne bai ma iya komai ba fa. Rike abin kawai yake a hannu.
Kai magana ma.
To.
Ka san abin sai an yi da niyya.
Kar ka faɗa kalmar da zaka ja mana duka.
Yo, a wannan ɗin wa? Wai kai akan wa kake so in faɗi kalmar da
Akan honorable Na tsaya.
Ina baba?
A rabu da ni da.
Akan Honorable Abdullahi Shehu. Dan maje dan takarar sanata.
Hai. To kuma wannan yadda na san sa.
Na Zone C. Na Zone C.
Na ga ma yadda na san sa ban san yin wacce ka ba.
Ya yi mujayi.
أعوذ بالله العلي العظيم وتجبار العلي العظيم قادرا ومريدا من تشاء رب بكل cutar mai ai na gaya ma gun waƙa daban ne, ɓangaren magana Allah yi ne. Tabbas da a ce magana tarin kuɗi ne ko ɗan gwata guna zai ci bashi. To yanzu zan fara ma tawa waƙar a cikin 60 da na bayani ga ƙwaya ɗaya na rera. Wannan da kake ganin shi, billahi lazi wani ta Abdullahi Shehu. To shi da kake ganin sa sanata ne shi guda ɗaya amma mai tamkar da goma. Dan yanda na je gidansa da aka yi wa'azi gidansa duk ido ɗaya ɗan maraƙi ya ba da. Da na je ƙofar gidansa ƙuran mota ta hana ubanki. Kaga dai fagen aiki ya girmi yaro, makaranta ya yi tashi. Na rinke ma ga Allah. Asibiti idan ka je ka ga famasi kowa ga abin medicine kowa da nashi. Ya rabbal alamina. Kai me ga kai na yaban ka. Kai na rinke da kai ni da na je magaman ma na ji suna magana shi babu wanda ma fa ya ce bai san gani.
Babu.
Allah kuwa ni da na ƙara ma bayani yo in wannan ya ci mulki kuɗi sai mun tura gaba ne.
Gaskiya ne.
Kai Yo dan da na je gidan to kaga na fara wani sai an da rawa da kai ai lallaran da Allah wannan ai na su kai mu mun fara talaburin na yi mafarki ya ci mulki.
Kware kuwa ba Allah.
Eh, ka san PDP da kake ganin ta jam'iyyar arziki ce, duk wanda idan ya bi ta kai malaman da kake gani ko a gona na yanke da Allah sai an samu sannan mu.
Haka ne kan gaskiya ne.
To shi Abdullahi ai uba ne.
Abdullahi Shehu ba.
Abdullahi fa Shehu uban na buta bohuwar kura ce nake na makaji baya ne goyon maya. Shi ɗan takara ne guda ɗaya mai tamkar da goma.
Kuma wadata shuka da bakin
A'a, yau da ya girmi yaro. Bai gaji halin iya ba shi halin alaƙi ne ba ruwansa. Inda na zo da Allah inda ya yi girman sa cikin mutunci ba kisan aure ba cin amana ba ruwan shi da damba da yan uwa.
Kware kuwa.
Sannan dan malamai ne, hatta dan zakon gidansa ma yana iya kai wani da ilimi.
Haka ne. Haka hun madata ma.
Wannan gaskiya ne. Shi yasa na yi ma bayani.
Akwai kyautar mota.
A'a, to ni da na je gidansa har ya min kyautar helicopter.
Yanzu ma akwai kyautar mota tana nan za a kama.
Kai na yi Kai ka san dai idan ya ce masa kin ɗin nan za a yi yanzu dai nan zan
Ai, Ya isa, ya isa, ya isa.
Eh.
Wannan waƙa tasa bayan Allah ai ya sai yi ɗarin ma.
A na yadda.
Kai ba kai zauna.
Ai ni na riga ka
Wayo Allah. Gaskiya.
Amma kuma ni na yi rawa, kai kai ne.
To bari na tashe ka ba.
To dan ka tahe na ai na yi rawa ko?
To zauna. Ko riga ka zama.
In ka riga na zaman ma ai kaga ko gudu fa za a yi nafi ka ƙarfin gudu.
To a
Bayan Allah.
Na'am.
Wannan rabin Abdullahi Shehu. Insha Allahu da kai shugaban masakai. Kana ji na? Ko kuma in ce maji daɗin masakai. Da kai sarkin waƙa.
Za mu ɗunguma mu je mu samu Honorable Abdullahi Shehu, sanatan Zone C a jihar Mina, insha Allahu. Na yi alkawarin, ni na muku alkawari, in Allah ya so ya da sai an muku kyautar da za ku yi mamaki. Kuna ji na?
Mun ji.
Eh, insha Allahu sai an muku kyautar da za ku yi mamaki.
War a'a. Yo, ai kaɗan kenan daga cikin
To don haka shi aikinsa ne, kyauta da taimako aikinsa ne. Don haka kun ji sunan, kada ku manta. Honorable Abdullahi Shehu, sanatan Zone C a jam'iyyar PDP.
Na gaya maka kana kai dogon abu. Irin mutanenmu da ba a je makaranta da za a gane ba. Kawai ka ce alamar lema.
Jam'iyya mai Alamar inuwa, lema kenan.
Alamar malafa. Malafa ba.
Mai alamar malafa. Don haka a gudu tare a tsira tare.
To amma ni fa na gaya maka.
Yayi.
Na sha ganin 'yan siyasa in sun tohe a watsar da mu. Saboda ana ga masu buƙata na musamman, amma tun da kai alkawari zan sa ka a gaba in zira ido in gani.
Ba Allah. Wannan ba irin wanda za mu tura mota bane ta bule mu da ƙura ba.
Ta bule mu da Ni kaina na san da wannan.
Ba shi bane. Yawwa, dan haka kun ga ku tashi ma, ku tashi, ku tashi, ku tashi, mu je in kai ku gun babban mutumin sa.
Yawwa.
Jami'in sa wanda in ka ganshi ka ganshi.
Waye wannan?
Yes.
Wane ne wannan?
Sai ka ji kowaye.
Shugaban jam'iyya Alhaji Ɗanladi.
Ya na taɓa ka da
Shugaban jam'iyya Alhaji Ɗanladi.
Na taɓa ka da
Yana nan jam'iyyar, a shi ne shugaban jam'iyyar.
Shi da ya ce waƙa 60 zai ce bai san Alhaji Ɗanladi ba.
Alhaji Ɗanladi shi ma kansa yana kyautar mota yi.
A to mu tafi.
Dan haka mu je.
A kar mu ƙasa a gwiwa.
Ina ka je? Kaga na bar rediyon ma.
To.
Mu je.
Ai ka san an ce daɗin gudu ke sa budurwa tallafa ƙirji.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Mu je. Mu je, mu jan ku. Mu je. Mu je, mu je, mu je.